A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin gadon walitaka. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 368, babu lawayi, babu da yake magana akan harfin wayi, yake cewa duk wanda baiwarsa ta rasu a cikin mafarki, tunda zai gaji baiwarsa ko bawansa, ya zamanto ya ɗewaita su a cikin mafarki kamar sun zama 'ya'ya, to lallai wani arziki ne da fa'ida, musamman ma idan ya zamanto a cikin mafarkin yana da irin bayi ɗin, to ba ƙaramin ɗaukaka ba ne da matsayi da zai samu da fa'ida a al'amuran kasuwancinsa ko wani abu makamancin wani. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.